Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Dashen Alheri. Shirin Dashen Alheri shiri ne wanda ke kawo muku tattaunawa ta musamman tare da fitattun mutane, 'yan kasuwa, 'yan siyasa, 'yan gwagwarmaya, ma'aikatan gwamnati da ma wasu waɗanda suka wato shahara akan wata harka na rayuwa, malaman addini da dai makamantansu. Inda a yau shirin ya yi babban samu wanda yake shahararren ɗan kasuwa kuma ɗan gwagwarmaya, wanda yake kuma shine shugaban gamayyar wato ƙungiyoyin kasuwanci, inda dai an ce wai jin karatu a bakin arama ya fi daɗin sauraron sa a wato rediyo. Sunana Abdul Fattah Hassan da na saba jagorantar shirin, yau ma kamar kullum ni zan jagoranci shirin. Amma kafin shirin ya ci gaba, bari mu ɗan je hutun taɓe wato takaitaccen lokaci, alabashi idan muka dawo shirin sai ɗaura, a dakace mu. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin wato Dashen Alheri da ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar yadda na gabatar muku kafin zuwa hutun takaitaccen lokacin da na gaya muku, muna tare da shahararren ɗan kasuwa kuma ɗan gwagwarmaya wanda aka jima ana damawa da shi. Ranka ya daɗe, masu kallon mu sun ce wai wato jin daɗin karatun aramma a bakinsa ya fi daɗin sauraron sa a gidan rediyo. Dawa muke tare?
To, jama'a, da farko zan ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sunana Alhaji Ibrahim Muhammad, wanda ake laƙabi da 86, kuma Galadiman Cika Soro na Adamawa, sannan shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa na Arewa Traders 19 Northern State da Abuja, da kuma na shugabancin ƙungiyar mu dama kafin yanzu, kafin lokacin ta Adamawa wanda ake kira Gamzaki Traders Association. Da sauran dai ɗan mukamai da muka so daban-daban na ƙungiyoyi da harkokin kasuwanci.
Na'am, to masha Allah. Ranka daɗe, kafin tsunduma cikin shirin gadan-gadan, bari mu fara da jin takaitaccen tarihin rayuwarka.
To, takaitaccen tarihi na dai, ni an haife ni 4 ga watan 4, 1963.
Na'am.
Sannan an haife ni a wani gari mai suna Maluri a Fika Local Government a Yobe State.
Na'am.
To, bayan mun na girma, an sa makarantar firamare a wancan zamani, gaskiya tsofinmu suna ƙyaman karatun boko.
Na'am.
Don iyayenmu suna adawa a lokacin da batun boko. Ni ina daga cikin wanda babana malami ne kuma na gefen addini. So ya ta fama da mutanen makarantar da ma mu ne ba mu ne makarantar firamare a unguwarmu. Ya ce 'ya'yansu duka ba mai shiga boko gaskiya.
To fa.
Sannan kuma hukuma ta ce dole sai an saka.
To.
Haka ɗin ya sa aka tilasta ba mun shiga firamare muna gamawa, ya ce shi ba za mu ci gaba da karatu ba. Daga nan sai ya ɗauke mu ya kai ni, ni kam kamar ni makarantar allo a Mubi.
Na'am.
Jihar Gongola. To da aka matsa masa ma lokacin sai ya ƙaura ma ya bar Yobe ɗin ya koma Adamawa.
To.
Tun muna wannan yara ɗin.
Na'am.
Sannan da ya je sani a makaranta na allo na kusan shekaru 8 ina karatun Ƙur'ani.
Masha Allah.
To bayan da na kammala karatu na zo na yi sauka, na gama komai, na zo na yi gida. To muka soma harkan kasuwanci. Daga lokacin na soma kasuwanci, na soma kasuwanci na kuma a jihar Adamawa a cikin garin Yola.
Na'am.
Na soma da irin kayayyaki na kayan abinci. Muka soma sai da kayayyakin abinci a lokacin Gongola.
Na'am.
Za mu je kamar Taraba lokacin duk local government ne muke kiran Jalingo.
Lalle.
Gefen su Wukari, muna sowa kayayyakin abinci, muna kawowa cikin garin Jimeta da Yola muna saidawa. Da kuma zuwa Gombe da irin Jos, akwai wasu ƙauyuka Mangu da Saminaka da sauran Kaduna
kenan. Nan a jihar Kaduna.
To muna zuwa muna saye kayayyakin abinci muna kaiwa Adamawa. A lokacin kaga abincin da za a ce Adamawa dai a wancan zamanin sai dai an kawo.
To.
Don kusan mutanen Adamawa gaskiya lokacin ba sa noma a cikin dai headquarter ɗin kan, sai dai ƙauyuka bayan gari. So da haka tun irin 80 saka, 84, 85, 86 ɗin da kake jin a ce ana sa inkiya da 86 duka a lokacin na shiga harkan kasuwanci.
Na'am, a wannan shekarar.
Eh, a shekaran. Na soma harkan kasuwanci to daga 84 ne.
Na'am.
85, 86 na soma fitowa kenan, an soma Sani na, na soma shiga jihohi maƙota muna sayan kayayyakin abinci.
saninka. Na'am.
Muna kawowa shi cikin manyan kasuwoyinmu na Jimeta da Yola a wancan zamanin.
Na'am. Masha Allah, bari in ɗan waiwaya da mu baya kaɗan a cikin wato gwagwarmayar da aka faro na harkan karatu kafin mu tsunduma ɓangaren abin shafi wato harkan wato karatun Muhammadiyya, wanda shi ka share kusan shekara 8 kana yin sa kafin nan daga bisani ka yi gida naka na kanka. Bari mu duba mu gani lokacin da ka shiga primary school, a wannan lokacin idan aka tuna maka tarihin rayuwarka na makaranta, me kake tunawa a wannan lokaci? Zuwa makaranta, a'a sayan uniform, a'a sanya kai, me kake iya tunawa a rayuwar primary school ɗin karan kansa?
To, a rayuwar primary school a lokacin kamar da na gama ana tilastawa iyaye su saka yaransu makaranta.
Na'am.
Kuma komai da ka sani a makaranta lokacin free ne. Ba abun da iyaye za su saya maka. Babu sayan takarda ko biro ko pencil ko ba da wani ko wani kuɗi. Ana tilastawa ne a lokacin a je a karatu, kawai buƙatar su a yi karatu. Wanda na san babana ba irin yadda bai yi rikici da headmaster na garin ba ma akan maganar shi ‘ya'yansa dole a sa su makaranta.
Na'am.
Wanda har an kai sarakuna da suke yankin suka sa shi a gaba, wanda shi malami ne, sai da ya shiga fita sosai ya ɗauki mataki a kansu, sannan aka yi musu wasu transfer aka fitar da su. Sannan akwai abokaninmu a lokacin da muke tare da su daga baya suna makarantun sakandare wanda muke tare da su.
Wanda kuka yi primary.
Eh, wanda muka firamare da su. Abin da muke gani da idonmu don muna zuwa muna ziyartar su, mu hankalinmu yana son makarantar su, amma tsofi sun riga sun yi. A lokacin nasu ina ganin su muna zuwa har makarantar sakandare nasu, kamar misali a Mubin nan ma yake ina nan na zo na zauna, muna zuwa muna ganin yadda gwamnati take yi da su, ana ba su abinci sau uku 'yan makaranta.
Na'am.
Ana ba su free takardunsu kuma komai za a ba su.
Kyauta.
Kyauta. Sannan kuma uniform nasu duka kyauta ne. Hatta har in an ba da hutu za a tara 'yan makaranta kowanne a ba su allowance na kuɗin mota wanda za su koma gidajen garuruwan wajen iyayensu. Kafin daga baya kuma in za su dawo, su dawo iyayensu su biya musu su dawo. Amma komai a lokacin da ka sani abincin nan za a dafa ma 'yan makaranta na safe, za a haɗa musu tea da sauransu. Wani lokaci da rana za a dafa musu abincin da suke so, ko doya ko shinkafa ko kuma tuwo da sauransu. Da daddare kuma haka. Sau uku za a duk gwamnati take ɗaukan nauyin komai. Fatan mutane a lokacin kawai yaran mu su fito su yi karatu.
Na'am.
Kuma yaran mu a lokacin alhamdulillah duk wanda ya karatu a wancan zamanin ya yi karatu tsaftatacce, ana koya musu abin da ya kamata, ilimi wanda zai zo su aikin gwamnati da shi. Zaka samu wanda ya gama sakandare a lokacin ko kuma firamare, certificate nashi kusan ya kai na masu digiri yanzu. Saboda ana kulawa da su, kuma sannan su kansu suna nutse, kuma irin abubuwa ɓata gari matasa irin yanzu shigo suna ɓata sauran yara ɗin duka babu irin wannan. Kai dai tsari da yadda aka kawo shi da farko gaskiya ba za ka haɗa shi da tsari na yanzu ba.
Ya za ka kwatanta ingancin karatu na wancan lokaci?
Kamar da na gaya maka ai wanda ya makarantar sakandare ko firamare kawai da mutum ya fita, to ya san certificate nashi in karatu maganganun turancin da zai iya yi da rubutu da karatu, wanda zai gama sakandare yanzu ba zai iya ba. Wanda ya kuma yi sakandare, eh, wanda ya sakandare ya gama kuma a lokacin ɗin gaskiya ina ganin yanzu sai mai digiri ya dage. Saboda duk dokoki na koyar da karatu malamai suna bi, sannan yaran kuma suna biya. Don an ɗauka an keɓe su a makaranta kuma banda wasanni lokacin da za a keɓe sauran duk karatu ne. Suna mai da hankali kuma kowa yana aikinsa da niyyan malamin akan da kishi yaran su ga tabbatar sun samu abun da ya kai su.
Ilimi mai inganci.
Eh, inganci. Ba kamar yanzu da aka shigo da bambance-bambancen addini, ƙabilanci ya zo shiga, ɓangaranci ya zo shiga. Sannan kuma sai babban uwa uba ma ya zamanto kowa ma kawai sai ya sa kuɗi a gabansa.
Subhanallah.
Su malamin ma yanzu ba koyarwa ne a damunsu a makaranta ba.
Na'am.
Ya za su yi su samu kuɗi?
To ranka ya daɗe, har yanzu dai muna ta wannan ɓangare ɗin na abin shafi makarantar shi primary. Yanzu akwai wasu abokananka da kake iya tunawa wanda kuka yi primary school, wasu ma ko kuna tare da su, da kuma irin malaman da suka karantar da ku?
Sosai ina tunawa.
Na'am.
Malamai da suka karantar da mu gaskiya ba na tuna wasu su. Amma dai wanda muka tashi karatu da su, wasu yanzu har sun yi ritaya, wasu sun yi karatun sun samu sun je sun yi aiki, wasu sun karanta law, Sun kai matsayin daga alƙalai har sun kai sun ƙure alƙalanci, sun fito sun yi ritaya, suna zaman, sun buɗe chamber mai zaman kanta. Wasu kuma sun yi ma'aikatu daban-daban daban-daban wanda sun kai level da an ɗan ji su a matakai na jiha. Kamar a jihan Yobe nan gaba ɗaya waɗanda nake gani suke cikin gwamnati yanzu ma da suke faɗa a ji a cikin gwamnatocin da na sani, akwai wanda muka yi wannan firamare da su, duk sun zama dattabai, wasu sun yi ritaya sun shiga gwamnati, wasu kuma suna irin permanent secretary da sauransu. Gaskiya muna gani dai waɗanda Allah sa karatu nasu ya ɗore suka tsaya suka yi albarka.
Na'am.
Wasu kuma sun zo sun ɗan lalace a hanya daga makarantar hakan nan suka shiga kame kame, abun nasu ya lalace, wasu kuma sun tsaya a teaching da sauransu.
To Allah dai ya kyauta. Ma iya cewa kamar wane darasi ne ka fi laƙanta a lokacin da kake primary school, in kana iya tunawa?
Eh to, darasi kaga a lokacin kun kuna makaranta an keɓe ku da daban da irin yara wanda suke zaune a gari ba sa karatu.
Na'am.
Sannan zaka samu koyaushe kuna control ɗin malamanku kuma da iyayenku. So akwai lokacin na san wasu yaran da muna tare da su a unguwa ɗaya muna wasanni da su, wanda lokacin ka san dai mutane suna ɗan ƙanana.
Na'am.
Shekarun mu ɗin ba shekaru ne wanda zaka tuna komai ba.
Ƙwarai.
Amma wanda muke wasanni da su wanda ba su shiga makarantar ba sam, suna zaune su fita bakin kasuwa haka da yamma da rana suna wasanni, suna bin gindin masu saida abubuwa su rake su lemo, ko suna bin gindin masu irin motoci a tasha, suna ta yi kame kame haka da yawace yawace. A ƙarshe in ka ga da suka ɗan girman yadda rayuwansu ɗin ya zo ya zama, to za ka gani da at least gwanda mu irin mu da muka ɗan shiga dai ɗan makarantar, ko da ba komai kaɗan ya ɗan haska mana rayuwar mu kaɗan akan yadda su ba su yi ba, domin akwai za ku samu keɓaɓɓen tarbiyya. Ana kulawa da ku ko a makarantar boko ɗin ko a makarantar allo ɗin, duka kuna under control ɗin malamanku da iyayenku. Suna nuna muku inda za ku bi da abun da za ku yi da abokan da za ku zauna da su, da kuma kullum kuna da wani abu da kuka sa a gaba kuke yi wanda zai taimake ku a gaba. To gaskiya akwai bambanci.
Masha Allah. Na'am, to baya ga ɓangaren abin shafi primary, bari mu tsunduma inda ka je ka share shekara 8 kana karatun Kur'ani. Idan me kake iya fara tunawa idan muka tambaye ka ai iya wa'innan shekarun da lokacin da aka ɗauke ka aka kai ka wannan makaranta, da malaman da ka samu, da ɗalibai, da kuma canjin yanayin da ka samu kanka a ciki?
Gaskiya ne.
Na'am.
To gaskiya nan ma mun shiga sabon babi. Tunda lokacin ka ga mutum ya ɗan soma shi girma.
Na'am.
To mu karatun da muka je muka yi dai gaskiya ba irin karatu da ake ko baran nan ko wani abu ba. Muna zaune a gidan da wani gida da muna cin abinci sau uku a gidan.
Na'am.
Kuma ga malaminmu, amma dai an cire mu daga wajen iyayenmu saboda mu samu daman mu je muyi karatu ɗin.
Na'am.
Saboda yara idan suna zaune kusa da iyayensu ba za su yi karatu ba. To a lokacin dai abun da nake gani gaskiya na zo na shiga karatu ɗin, hankali na soma zuwa. To sai na mai da hankali na a wajen karatu sosai gaskiya.
Na'am.
Sai muka shiga, da muka soma yin gama baƙi mun soma za mu shiga surori. Sai muka shiga kaman gasa.
To a tsakaninku.
Eh, a tsakaninmu. Lokacin da aka kai mu makarantar malamin nan kusan mu 30 da ɗaya ne ko da biyu aka kai mu lokacin gaba ɗayan mu.
Wai?
Amma na bana mantawa a cikin 30 ina jin kaman ban zama na ɗaya a ciki ba a competition da muke tafiya, amma ina zama kaman na biyu haka.
Masha Allah.
Akwai wani wanda ya wani yaro ana kiransa Badamasi. Shi ne wanda ya gaba ɗaya zo fi mu.
Gangaren cikinku.
Eh, komai in ya ji ana karatu shi ya ɗauka.
Na'am.
Da ya ji ko bai iso wajen ba, da ya ji ana yi kawai shi kuma in ya zo wajen kaman dama ya yi.
Na'am.
To wannan Badamasin shine ni kawai yake gaba na gaskiya.
Eh.
To amma sauran duka ni ina bin sa, ina fita ni ina shiga, da wani yaro kuma yana bin mu haka. Mu uku dai.
Na'am.
To kaga wannan wani abu ne wanda bana manta da shi gaskiya. Muka shiga gasan tafiya da shi, a ƙarshe shi dai ya zama babban malami, ya zama alarama sosai.
Masha Allah.
Ya kama ni kuma can tafiyan da na gama na je na saukan karatu na fari da sauransu karatu akwai level da na je.
Na'am.
Na je na tsaya. Ban ci gaba ba. To kaga daga nan sai aka min gida. So dalilin da ya sa kuma aka min gida ma aka ce gwanda in zauna in ci gaba da harkar kasuwanci, irin masifu na zamani sun soma zuwa. Bana mantawa an yi Maitatsine a Kano.
Subhana, eh.
A wani shekaru can, bana iya manta shekara, amma kowa ya san akwai lokacin da aka yi Maitatsine a Kano.
Na'am.
To sannan sai aka zo aka sake wani Maitatsine a Maiduguri. So lokacin da aka yi Maitatsine a Maiduguri nan, ni daga moving da na gama karatu wani level na sauka.
To sai na tafi neman ƙarin karatu na a Maiduguri. To na je Maiduguri a Bulunkutu, ban shige wata 2 ba a anguwan sai Maitatsine ya tashi kuma.
Na'am. Masifan Maitatsine ya ɓulla.
Ya ɓulla a ciki. Muna cikin Maiduguri a lokacin Maitatsine ɗin ya zo ɓulla.
Na'am.
Aka ta kashe kashe, aka samu almajirin a cikin gida sun zama mutane fitina.
Subhanallah.
Aka kashe gida, duk wanda ji labarin ya san tarihin Maitatsine da aka yi na Maiduguri.
Ya san irin abubuwan da suka faru.
Yau ya san me ya faru. So lokaci ina cikin anguwan.
Na'am, a nan Bulunkutu.
Eh, a nan Bulunkutu a Maiduguri. Ba mu san komai ba sai muka ji kawai ana harbe harbe da sauransu. Har muka yi gudun hijira zuwa airport na Maiduguri na Bulunkutu ɗin. Muka je muka zauna kusan sati 3 ba ci ba sha.
Subhanallah.
Saboda an ce kowa fita, za a yanke wuta, za a yanke ruwa, saboda za a yaƙi su 'Yan Maitatsine ɗin suna cikin wani gida haka.
'Yan Maitatsine. Na'am.
Sun tare hanya, ba shiga ba fita.
Subhanallah.
So wannan masifa da ya faru da ya ƙare, muka samu muka tsira da ranmu. To shin tsofi mu suka ce to kaga zamani ne ya ɗauko lalacewa, kada mu zo mu shiga wani ƙungiyar da za a zo mu ma mu zo mu fi ƙarfin su ko kuma mu zo a kashe mu.
Ƙwarai da gaske.
So mu bar maganan yawon karatu mu dawo gida. To a nan ne karatun nawa ya ɗan ya tsaya, sai na dawo na shiga kasuwanci.
Na'am, to har yanzu dai muna kan wannan gaba na karatu. Misali za a iya cewa karatu, salon karatun da kuka yi na hadda ne ko satu kuka yi, ko kuma dai ya kake tuna ana iya yi maka darasi, ko kuma menene wanda ma ka fi ƙwarewa a ɓangaren allo wanda kai kana ganin cewa wannan shaharar ka ce wanda kai kaɗai?
Eh to kawai dai abun da muka yi, kaga za a koya maka, akwai abin da ake cewa babbaƙu, akwai abin da ake cewa farfaro.
Farfaro.
Yauwa, in ka gama wannan sai ku shiga sura.
Na'am.
Sura kuma muna karatu ne, muna rubutu ne da allo. Ko sumuni sumuni ko nusu nusu za ka rubuta ne a allo, ka zauna ka yi rubutu, ka je ka ba malami ya maka darasu.
Ko izu. Na'am.
Bayan malami ya yi darasu shine sai ka koma gefe kuma dinga bibiyewa.
Na'am.
Ka bibiyewa. To in Allah da in na rubutu yau na yi aka min darasu, to in na karatu da yamma, na karatu da daddare, na karatu da safe gobe, in na je malam ya riƙe allon zan karanta.
Za ka ba shi hadda.
Eh, zan ba shi hadda. In na ce riƙe allon ni kuma in karanta da kai.
Masha Allah.
To sai yana dubawa, in akwai ɗan gyara sai ya ce to zan ƙara, in ba gyara sai in ce in wanke. So haka dai shi sa muka wani zai sati bai wanke allon shi ba.
Na'am. Subhana.
Eh, amma dai ka ga mu in Allah da yau in ban wanke ba gobe zan wanke.
Na'am.
So a cikin ƙaramin lokaci gaskiya karatu na sai ya zo ya haska ta hanyar yin rubutu da kuma darasu. Ka bibiye shi. Ni ta haka ne karatu ba da takarda haka ba.
Za a iya cewa naci ko kuma dai irin tashi nan da ake na ɗalibai a misali malamai za ka samu tun ƙarfe 3 sun tashi an hura wuta, an menene, an tashi a yi ta karatu, kana so ba ka so a haka dai har ka jure irin wannan.
Eh, na yi irin wannan ɗin, amma dai gaskiya dai akwai sauƙi ni da Allah ya kawo min.
Na'am.
Kamar da na gama muna zaune karatu haka cikin yara da yawa, kaga kuna karatu. So akwai wanda suke gaban mu, lokacin da muka zo akwai wanda suke gaban mu suna karatu.
Na'am.
So in mun ji suna karatun, ni ma ƙwaƙwalwa na na ɗauka.
Na'am, banda naka.
Eh, banda nawa, ni ko bana karatu in na zauna inda ake yi lokacin ɗin, in dai ana karatu ina ganin suna yi surorin da suke kafin na iso. So in na zo na shigo surar sai kamar ni ma na yi. Don kusan sai 60% ko 50 ya riga shiga.
Na'am. Irin yadda dai ka ce Badamasi yake.
Eh, Badamasi yake. To ni ma gaskiya haka ne, ina haddace abun tun kafin na iso.
Na'am.
In na ji ana zama cikin masu yi ɗin.
Na'am. Eh.
To yana sa na yi kafin na iso wajen dama ni ma abun ya fi kamar yanzu ce waƙa ne, in ka ji wani yana waƙa haka. In kana sha'awar sai ka ga waƙan kai ma ka riƙe ta.
Ka fara, ka iya ta.
Ba sai an koya maka ba. To lokacin mu karatu in mun ji ana a gaban mu kafin mu iso dai, wallahi sai in mun zo kai sai mu ji kawai an rubuta abun ya zo da sauƙi.
Eh. To me fi baka wahala a ɓangaren karatun shi allo ɗin?
Ba wai To abun da fi bani wahala, shi tsarin karatun allo ba kamar na boko ba ne a ce a shekara za a ba ku hutu sau uku.
Boko ba ne.
Don bana mantawa farkon tafiyar mu nan mun kusan shekara 5.
Wai ba ku zo gida ba?
Ba mu zo gida ba. Kuma lokacin babu waya, babu telefon, babu inda za ka ji labarin iyayenka.
Hasbunallahu wa ni'mal.
Babu inda za ka samu labarin su. So sai mun kusan shekara 5.
Kai.
Babu wani connection da za ka ji labarin iyayenka wallahi a lokacin. Ko ma an yi mutuwa kuma ba za ku ji ba. An ɗauki hankalinku kawai a wajen, ba da za ku yi kuma ku je gida. Lokacin akwai matsaloli haka.
To.
Don bana mantawa yayin da na fusa zan koma gida, farkon koma na daga aka kai ni inda zan je, wallahi da na haɗu da babana lokacin na kasa gane shi. Sai na ga kamar ba shi ba saboda ya ɗauki lokaci.
Allah sarki.
Ya kai shekara kusan 5 ko 6 ni ban zo gida ba.
Ba a haɗu ba.
Eh, ni ma na ƙara girma, na tsayi, na tashi. Shi kuma na ga sake Eh, ina shigowa na ga haɗu da shi a wani kwana, wallahi ban ɗauka shi ba ne.
Girma ya kama shi.
Kaga wannan duk daɗewa ne na da muka yi ba mu sadu ba.
Ƙwarai da gaske.
So wannan suna yana da ɗaya daga cikin abun da Nake ganin tsarin karatun ɗin yake da ɗan matsala. Ba a kawo ku hutu ko a shekara sau ɗaya ko a wata 6 ko wani abu hakan nan. Yana daga cikin abubuwan da nake ga karatun allo yake da illa sosai. Ko wani irin wahala za ka sha, sai dai ka sha, ba za su.
Menene babbar nasararka a karatun Alkur'ani da ka fita yawon neman karatu, wanda idan ka tara 'ya'ya da jikoki ma kana iya ba su, kana iya kwaɗaita musu?
Gaskiya. To babban nasara na dai gaskiya ni ina ganin karatun Ƙur'ani da na yi gaskiya ba ƙaramin nasara ba ne. Don duk wani hanyar rayuwa a duniya yana cikin Ƙur'ani ne. Ƙur'ani wani hanya ne wanda zai gyara maka rayuwanka sosai in dai ka yi karatun Ƙur'ani sosai kuma kana sane da fassaran. Duk yayin da na ɗauki Ƙur'ani yanzu ina karantawa, na buɗe ina karantawa, so ina ganin fassaran kuma a zuciyana.
Masha Allah.
Allah ya ce kar ka yi kaza, kar ka yi kaza, kar ka yi kaza, kar ka yi kaza. In ka yi kaza ba kyau, ga sakamakon a nan duniya.
Ga umarni ga hani.
Ga umarni ga hani, ga umarni ga hani.
Na'am.
Ga kuma shawara.
Ga kwaɗaitarwa.
Ayyukan da za ka yi, ga kwaɗaitarwa da za ka yi da sauransu, ga yadda za ka zauna da neighbor-ka, ɗan uwanka, ga yadda za ka harkan kasuwancinka, ga yadda kake so ka zauna duniya lafiya, to ka bi dokokin Allah. Rayuwar duniyan gaba ɗayanta ga yadda aka sa aka yi ta don ita. Lahira shine gida wanda zai tabbata, kuma ga tsari, wanda ya kaza kaza ne, wanda ya kaza kaza ne. Wannan in kana da ilimin wannan a zuciyarka, gaskiya ina ganin za ka sa, in dai Allah ya taimake ka ya ɗora maka basiran gane abin da Ƙur'ani ke ciki. Ka bibiya kuma Allah ya taimake ka, kana la'akari da abubuwan sosai, don shi ma sai Allah ya shiryar da kai. To in ka gane wannan, to ba kada duk wani mai faɗa duniya ba wanda kai Ƙur'ani, don Ƙur'ani yana maka faɗa ne.
Na'am.
Yana baka shawara, yana maka faɗa, yana nuna maka gabanka da bayanka, Da rayuwanka da iyalinka da komai.
Yana tuna maka.
In ka bi dokokin shi, to za ka samu, za ka zauna lafiya da Ubangiji, za ka zauna da kowa lafiya, kuma za ka gama da duniyar lafiya. Ko ibadan za ka yi, ko kasuwancin za ka yi, ko mu'amala za ka yi da mutane, to Ƙur'ani na nuna maka lalle lalle sai ka yi gaskiya. Duk wani wanda yake so ya rayu mai kyau a duniya, to dole ne ya tsaya kan gaskiya.
Masha Allah.
Ƙur'ani yakan nuna maka cewa ƙarshen mai kyau duka, in mutum yana so ya ƙarshe mai kyau a duniya, to dole ya zama yana kan gaskiya.
Na'am.
Amma in mutum ya ɗauki ƙarya, komin kyanta da daɗinta, ƙarshe ne ba zai kyau ba.
Subhanallahi.
To kaga kuma duk mai hankali ya san cewa abin da duk kowa ke nema ƙarshe ne. Farko kowa ga farkonsa ai, amma dukan mu nan ba wanda ya san ƙarshensa. To idan muna son ƙarshe mai kyau a rayuwar mu, ƙarshen mu ya kyau, to dole ne Mu tsaya kan gaskiya.
gyara farko. Na'am.
Shi gaskiya shine baya ɓaci. Wannan dai da darasi da dama wanda ni na koya, na ke amfana da shi yanzu.
Na'am.
Kuma ya sa ina controlling family na da 'ya'yana da abokanina da maƙwabtana da Duk waɗanda mutane muke mu'amalar su, kowa zan ƙoƙarin sai da zan bi shi, don akwai abin da aka ce ka bi shi a kai.
Duk albarkan karatun ne.
Ba shi haƙƙin shi.
Masha Allah.
Wannan ya taimaka
To kusan za ka tambaya na ƙarshe akan wannan gaba ɗin na harkar abin shafi ilimi. Ma iya cewa ka rubuta Ƙur'ani ko kuma dai kawai da ka tafi ne ka yi karatu, ka sauke abunka, ka yi sauka, ka zo ka kama harkan kasuwanci? Sannan kuma menene wanda ba ka taɓa mantawa ba a harkan karatunka na yawon ilimi? Wataƙila ka taɓa haɗuwa da uban ɗaki ko uwar ɗaki wanda za ka je ka yi wanki ka samu kuɗi. Ya ma za ka ke samun kuɗi na wannan irin ranar Alhamis ɗin nan ko ranar Juma'a ta masallaci?
To gaskiya dai ni ban rubuta Ƙur'ani ba.
Na'am.
Mutum rubuta Ƙur'ani sai ka haddace shi da kai izu 60. Sannan kuma ka zo ka rubuta shi. Wannan shine ake cewa gangaran.
Na'am.
To amma ni level na bai kai wannan ba. Gaskiya ni dai inda level ina tsaya na karanta Ƙur'ani izu 60.
Na'am.
Kuma yanzu in na tashi karanta shi zan iya Yauwa, zan karanta a cikin kwana 3, 4 zan iya ɗaukan Ƙur'ani in karanta shi yanzu haka.
karanta taryar. Masha Allah.
Kuma ina bibiyarsa saboda kar ya
Ya kubce maka.
Eh, wannan dai Allah ya taimake ina bibiyan shi gaskiya.
Na'am.
Sannan an kace maganan ubangida. Gaskiya Allah a wajen karatu na Allah tun ina ƙarami ya bani farin jini.
Na'am.
Na iyayen gida. Don bana manta a Mubin nan da nake karatun allo akwai wani ma, bana manta, wani Balarabe.
Na'am.
Eh, so ana mun har yanzu ban manta sunan shi ba, sunansa ana kiransa Fayaz.
Na'am.
Balarabin nan ya so shi in dawo gidan shi ma in zauna gaba ɗaya.
Allah sarki.
Don har ya zo wajen malamin mu ya ce yana son wannan yaro in zo gidan shi in zauna ko ya sa ni karatu.
Mu abu wallahi sai da ya zo wajen malami mu zauna, wani Balarabe kuma yana daga cikin masu teaching 'yan makarantar sakandare, don ma gidan da muke a Mubi da sakandare na Mubi ɗin bai da nisa.
Na'am.
Kusan tsakanin mu da shi da gidajen mu sun kawo da sai sakandare ɗin mu.
Shi ya sa ma ka san wasu abubuwa na sakandare a nan.
Eh, shi yasa duk muna shiga cikin su gaskiya.
Na'am.
To wannan mutum ya nuna min su har Allah haɗa mu da shi. Banda wannan kuma na samu wani mai gida wanda ana kiransa Malam Barkindo. Shi inda ya zo ya same mu cikin yaran, shi ma da ya gani hankalinsa ya kama ni.
Na'am.
Sai ya zo ya ce malamin mu cewa yana so yaro ne ya dawo gidan shi. Ya gaya mu to amma muna nebo da shi ne, ga gida ga gida. Ya ce amma baya so ni in dinga kwana cikin yaran nan. Tun mun shi zuwa mu bai daɗe ba. To mutumin nan wallahi babanmu malamin mu ya ce ba da mutum da ba zai dinga zuwa karatu. Da mutumin nan ya zo ba ni ɗaki da komai da gado, komai dai ɗakina da kina. Sannan ya ba da umarni kuma a dinga abinci kashi biyu, wato in an zo a sa tire guda biyu abinci kala ɗaya.
Na'am.
Da rana kenan ba bambancin abinci mai gidan da nawa. Duk wanda in na zo duk tiren da na ɗauka shi kenan shine nashi kuma ɗaya nashi ne.
To lalle fa.
Da daddare kuma sai mu zo mu ci tare da shi.
Na'am. To.
Mutumin nan haka ya riƙe ni, ba wani abu kuma wani aiki sa na masa ba.
Allah sarki.
Shi kawai hankalinsa ya kama ni yayi kuma don Allah. Wala tun ina ƙarami Allah ya bani wannan mutumin ya riƙe ƙarshen ta har ya zo ya saya min keke, ina so dai ya shagalar da ni dai. Malami na kuma sai ya zo yana malami na alheri. Amma ban da shi kuma ba wani aikin da yake sani. Shi dai yana sona ne kawai.
Allah sarki.
Babba wani soja ne ya ritaya ya zo ya gina gidan shi, ya auri matan shi guda ɗaya, daga baya ya ƙara ɗaya da gidan shi.
Na'am.
Ya zo aji muka zauna da shi. To mun yi wannan ya taimake a rayuwa na sosai, ya zama mai gidana har ya zamanto mun zama kamar ma 'yan uwa. Da aka tashi muka zo saboda kusancin da muka da shi, yanzu dai bari in taƙaita maka. Shi yanzu wannan sojan da ya min wannan, yanzu haka shi ya rasu.
Allah sarki.
Ya bar matansa guda biyar, 'ya'yansa yanzu 'ya'yansa sun kai guda biyu a gidana, 'ya'yansa maza. Ina karantar, ina biya musu makaranta, ɗayan ina koya masa aiki.
Allah sarki.
Sannan kuma duk ɗawainiyan gidan shi yanzu a suna Mubi, ni ina Yola. Amma babu abun da zai faru wanda ba na taimaka musu yanzu.
Masha Allah.
Mun zama kaman 'yan uwa.
'Yan uwa.
Duk abun da faru a gidana za su zo, iyayen kenan.
Na'am.
Ni abun da ya faru a gidana a gidansu ni ma zan je.
Iyalanka su ma za su je.
Su muna ka shuɗanya dai sun zamanto sun min tsakani da Allah a lokacin da suke da ƙarfi.
Kuma yanzu kuna saka musu.
To ni kuma da Allah kawo ƙarfi yanzu ni gaskiya ban manta abun da ni kuma suka min ba gaskiya. Don a lokacin da suka min nan sun min saboda Allah, don ni ba kowa ba, ni ba komai ba. Ba san iyayena ba, sun gani a irin yanayin da suka same suka ɗauko suka sani a cikin gidansu.
Masha Allah.
To gaskiya na ji daɗin wannan kuma sun taimaka min duk sun cire ni daga cikin ƙazantan almajiranci da ake gani. Komai nawa wallahi har na gama makaranta na.
Fes fes abunka.
Eh, ban da wani matsala.
Na'am, masha Allah.
A lokacin ɗin da na soma girma na ban da sai da zan samu kuɗi, sai na ina ɗan wannan shekarun sai na creating ɗan abubuwa na kaman abin yankan farce haka.
Na'am.
Na jajjara abin yankan farce na da yamma in ba karatu ran Asabar Lahadi kamar da ka faɗa sana'a me nake samun kuɗi.
Eh.
To sai in je tafi yankan farce.
Na'am.
Yankan farcen nan kuma sai na zama ina zuwa wurin da mutane manyan mutane suke zaune wajen yamma su ko filin masu karta masu hutawa hakan nan.
Eh.
Sai in je wajen kuma ba zan dinga yawo haka ba. Zan yi tsafta kuma in ka ganni kaman ba mai yankan farce ba.
Na'am.
In na hau in na je wajen saba da manyan mutane hakan nan, to wani in ka yanke mishi ba wanda zai baka ₦20 30 ba, sai wani ya ɗauko maka 200 a lokacin kuɗi ko 100 ba canji ya miƙa maka. To ina ɗan yawo na haka da yamma da yamma kwana biyu zan samu kuɗi na da ɗan dama.
Na'am.
To wannan ya ishe ni in ɗan sayi sabulu, in sayi ɗan abubuwan da zan yi.
Masha Allah.
Shine ɗan harkar da nake ɗan samu kuɗin kashewa.
To daga ƙarshe akan wannan gaba ɗin, menene wanda ba ka taɓa manta da shi ba a cikin wato yawon neman iliminka?
Eh. Eh, to kawai abin da na gaya maka alherin da shi wannan tsohon soja ya min yana daga cikin abubuwan da ba zan manta ba gaskiya.
Ba ka taɓa mantawa ba. Masha Allah.
Wannan na ji daɗi sosai domin ya min saboda Allah, amma har gobe ina masa addu'a ni ma. Wallahi saboda in dai na tuna yi babana addu'a to sai na sa sunan shi a ciki.
Allah sarki.
Saboda gaskiya lokacin ya min da kuma wannan shi Balarabin nan.
Na'am.
To shine dai manyan in dai abun farin ciki ne wanda ba zan manta ba.
Na Allah sarki. To wannan ma ya zo daidai kan gaba ɗin da ina ganin za mu ɗan je hutun rabin lokaci, alabashi idan muka dawo shirin sai ya ɗaura, domin na san kuwa 'ya'ya da jikoki da 'yan uwa da abokanai na abokanan kasuwanci da na arziki suna bibiya, kuma za su ringa jin yadda tattaunawa take kasancewa tare da shi shahararren ɗan kasuwa wato Alhaji Ibrahim 86.
Mm. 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 Mm.
Masu kallon mu, shirin Dashen Alheri kenan da ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kun dai ji yadda tattaunawar namu take kasancewa, da haka kuma za mu ɗan je hutun rabin lokaci, alabashi idan muka dawo shirin sai ya ɗaura. Yanzu kan sai mu ce A dakace mu. To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin Dashen Alheri da ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna tare da mu tun farkon shirin, kun ji yanda muke tattaunawa tare da shi, wato shahararren ɗan kasuwa kuma ɗan gwagwarmaya. Kun dai ji yanda gwagwarmaya ta taso, wato kullum dai Hausawa sukan ce wai in ka ga wane ba a banza ba, ko in ka ji wane ba a banza ba, sai da ya bi dare ya bi rana, ruwa, iska, kwari, ya ta ya haura ya je ya dawo duka dai, sannan kake ganin mutum yake dawo mutum. Ba kawai kamar yanzu idan ka taso ka ga wane ba ka ce kai ma ina. Idan kake sha'awan wane ɗin nan, bibi tarihinsa, me yayi a rayuwarsa a baya, akwai dalilan da ya sa ya zo a irin wannan lokaci ɗin. To a yanzu kam dai mun dawo, za kuma mu ɗaura akan tattaunawar tamu tare da Alhaji Ibrahim 86, shahararren ɗan kasuwa kuma ɗan gwagwarmaya. Ranka daɗe, barkanmu da dawowa ta cikin shirin.
Barka dai.
To alhamdulillahi, baya ga tattaro wasu bayanai da muka yi ta yi, domin na san na tuna maka wasu ababe da yawa a cikin tarihin rayuwa wanda ma wasu ka so ka manta da su, amma yau an ɗago maka su. To yanzu bari mu dawo ɓangaren abin shafi harka na kasuwanci. Bayan ka kammala ka yi karatunka na wato addini daidai abin da ka samu, wanda kuma ya kai ga lokaci ya zo da har za a fara an yi gida. Yaya ka tsinci kanka a harkan kasuwanci? Me ya baka sha'awan harkan kasuwanci? Wani ne ya baka jari ko kuma ma ya aka yi? Muke so mu ɗan ji takaitaccen tarihin kuma yanda ka faru harkan kasuwanci.
To, da farko dai gaskiya shi ma yana da wani sarƙaƙiya kaɗan.
To.
A lokacin da na dawo gida na zauna, ina tunanin sha'awan karatu, in ci gaba da karatuna. To amma yanayin zamani da ya faru, irin abin da ya soma faruwa na Maitatsine, tsofaffi suka ce babu. Suka yanke shawaran ba su min gida kawai. Ina a lokacin nan za a maka gida ba sai kai kana so ba.
Na'am.
Ba wai sai ka zaɓi mata ba, su za su iya zaɓa maka matan, su za su gama deciding, su zo su ce ma kawai gashi ka je ka ga mata kawai, su sun gama magana da iyaye.
To an gama kenan?
An gama kenan. Sai sun gama magana, baba ya nema, baba ya yancan ya bayar.
A tsakaninsu?
A tsakaninsu sun gama, kai kuma dole in mai biyayya ne ka yadda. Sai a ce maka je ga 'yar wane kawai.
Na'am.
So irin wannan auren mu aka mana.
Ba wani dogon soyayya irin na wannan zamani.
Ba za ka san ta ba sai in sun gama ne, ko kana so ko baka so, in kana so ka musu biyayya, to haka ɗin ne. Aka ce ka je ka ga 'yar wane. To duk da haka suka mana aure. Aka zo aka shigo da mata, ta je na ganta addana, aka gaya mata ta je ta gaya min ita ga abin da suka yanke shawaran je in gani. Zan gudu har na ma zan bar garin ma, sai magana ta fita, sai suka zo suka taro ni, suka ce dole in zauna fa.
To.
In zauna, in zauna a yi auren kawai tun da an riga an yi alƙawari, kar na zauna baba na kunya ya tambaya min mata kuma daga baya ni na sace shi.
Na'am.
To shine sai dole na haƙura, aka zo aka ɗaura aure. To bayan ɗaura aure ni na zauna, ka ga ba wani sana'a. An zo an haɗa ka da mata.
An ɗaura maka ɗawainiya.
Yauwa, an ɗaura maka ɗawainiya. Ko da za a baka abinci a gida, in an dafa abinci za a baku. Kai da matanka duka kamar yadda aka saba baka na yaro. To amma kuma ran da ba a yi abinci ba fa.
A gidan.
Ni na kasance ina da shekara 10 ne mama na ta rasu.
Allah sarki.
Babana yana da mata guda huɗu yake da su. Amma mama na ita ta rasu tun ina da shekara 10. Sauran matan suna nan kuma sauran matan duk suna da 'ya'ya.
Na'am.
Saboda haka sai ya zamanto ni zan samu challenging a gidan. Wataƙila ko suna da ɗan personal issue da mama na tun tana raye da sauran matan, to yanzu ba ta duniya. Kaga ɗanta kam ya zama
Lalle sai akwai Allah waɗi in ji Fulani. Lalle fa.
To na samu wannan matsala a gida. To da aka zo aka sake min auren nan, ya zamanto ga mata ba sana'a. To wata rana ba za a yi abinci ba a gida, sai mu wuni ba mu ci abinci ba.
Da kai da matar
taka. Da ni da matana. In ba a yi abinci a gida ba, to ranar ba za mu ci abinci ba.
To.
In an yi abinci a ɗan mana, saboda su dai umarnin uba, uba kuma ba ka isa ka mishi magana ba, don ka baka da uwa kai ne mai laifi. Duk laifin da aka yi a gida za a ce kai ne. Duk wani aiki da kai mun samu da ɗan matsala da na samu a gida na wannan lokacin.
To.
To shine sai na ga tun da dama ina karatun ma na ɗan koyi mu'amala da mutane. To shine sai na shiga gaskiya buge-buge, sana'a irin kowace irin kamo, kamo. To kamar da na gaya maka dama mama na ta rasu. So akwai da aka zo ta ɗan tana da ɗan dabbobinta da ta bari. To shine aka bar min saniya ɗaya tun ina shekara 10 ɗin. To saniyan ta, lokacin saniyan ta ɗan girma haka. To shine sai da na ga sun matsa min, sai na je na samu wata 'yar saniya haka ƙarama sai na sayar.
To.
Shine sai na dawo gida ɗin. To sai na soma sana'a.
To kamar me?
Yauwa, sana'an da na soma da shi gaskiya irin sana'a na kasawa ba irin wanda ban yi ba a lokacin.
To, ƙananan sana'o'i.
Kamar misali, Yanzu irin sugarcane, wato rake.
Na'am.
Zan ɗauki, akwai wani ƙauyukan da ake noma rake. Za mu je ɗauki jari nan je in siyo kaman cikin akori kura haka, wato cikin pickup. Kaman dami 20, 30. Sai mu zo mu kawo kasuwan ƙauyen mu, ƙauyuka haka, sai mu ajiye, masu sari su sassara a hannun mu dami, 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 dami.
Na'am.
To kaɗan samu kaɗan kaɗan. Kaga wani lokaci rake zai zo ya wuce. Yana da lokaci.
Lalle.
To akwai lokacin da zai ce babu, raken ya ƙare.
To.
Sai in koma irin abin da shafi lemo.
Na'am.
Lemo irin wannan da ake ɓarewa.
Na'am.
Shi kuma sai mu Eh, lemon zaƙi.
Lemon zaƙi.
Sai mu je mu in so shi kaman buhu 20, 30. Haka shi ma daga inda ake sowa in zo in bi wahala in zo in sauke shi ma a kasuwannin ƙauyuka mu zo mu sayar. Dan samu ɗan riba na naira 100 100 haka haka in samu na bai fita. Inda zan ɗan samu na yi cefane a gidana.
To.
Shi ma raken, shi ma lemo tana akwai lokacin da a ce lemo ya yanke sabo ya ƙare tsoho bai sabo, tsoho ya ƙare sabo bai zo ba. Sannan sai in koma abin da shafi kayan gwari.
To, nan ma.
Eh, irin su tumatir, su salak, su Mene, attarugu.
Attarugu, albasa.
Shi ma muna yi, muna in tayin nashi ya ƙare. Shi ma ba zan zauna empty ba. Zan akwai lokacin da zai zo yanke, ba za a same shi ba.
To fa.
Sai in koma irin abin da kamar irin April wajen lokacin zafi. A lokacin abubuwa sun yanke na gwari. Sai in koma irin abin da shafi sai da kayan ruwa.
Na'am.
Irin su minerals, Coca-Cola, meme. Mu je mu saya kamar katon 30, 40. Loda a kori kura da tafi da randuna da irin garara na je kasuwan ƙauye. Ana zuwa ana sayar masu kasa kaya. Dole ne ka rayu.
Na'am, lalle fa.
Eh, in abun ya zo, shi ma damana ya zo, sanyi ya shiga, shi ma an daina Eh, hatta in bari in gaya maka, hatta da ka sani nan goro nan na taɓa yi.
An daina yayinsa. Na'am.
Da abu ya ɗau na taɓa zuwa an samu mai goro na ce shi ni ban taɓa sana'an goro ba.
To.
Kuma ina so ne saboda ba yau ban da abun da nake yi, amma ina so ya nuna min yadda ake yi. Sai ya zo ya ɗauko takardar goro ya ce min ga kuɗin takardar goro, ga wani nebansa bai zo ba in zo in kasa.
To.
Ba wai zan talla ba amma zan kasa. Shine sai na bashi kuɗin takardar goro, sai ya kunce ya cire dukkan abun da ba mai kyau ba ake cewa farsa.
Na'am.
Sai ya zo ya nuna min yadda ake kasawa.
To.
Ya nuna min yadda ake kasawa, sai na kasa a ranar kasuwan ƙauye hakan nan. Irin ƙarfe 1 muna zaune a rana muna sa ma goro ɗin ruwa da sauransu, ana ta ɗiban kashi kashi, Fulani suna zuwa suna saya.
Na'am.
To sai kafin yamma sai ga shi takardar goron ɗin kuɗi na da na sayi goro ya dawo. Na sai da goro saura ƙwaya 100 shine riba. Kuma ban taɓa yin sana'an ba.
To fa.
To sai na miƙa masa wannan kuɗin takardar goro ɗayan da na kuɗi ya dawo, sai na ɗauka sai na haɗu da wannan, kaga ina da riban, Ina da riban ƙwaya 100 kenan riba ne.
Na'am.
Sai na da wannan sai na gobe na tafi kasuwan wani ƙauye.
To fa.
Haka shi ma goron na zo na shiga nayi, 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 nayi. Ina yin goro. Wannan duk kafin iso kayan abinci kenan.
To.
To da na zo na leƙa na ga goron ɗin akwai rikici a ciki da yawa. Akwai rikici a cikin goro, akwai datti, sana'a suna cutar mutane yayi yawa.
Duk wannan gwagwarmayar da iyali tana nan.
Eh, lokacin iyali tana nan gaskiya. Lokacin iyali tana nan.
Na'am.
Daga lokacin da na soma wannan buge-bugen, ai magana abinci kan ya zama min tarihi.
Na'am.
Duk inda na wuni zan samu abu zan je in kai mana gida.
A sarrafa shi.
Ina samu, eh, a sarrafa haka ɗin ne. Sai dai in juya nan, in juya nan.
Na'am.
So daga nan kawai na ga goro akwai rikici, in mutum zai zo sai guda ƙwaya 100 zai aurar da 'yarsa ko wani abu. Za ka sai 100 ka ce ƙwarya ɗaya. Sai ka ga masu goro sun ƙirga ma 80. Kana gani 100 ne ashe 80 ne.
Subhana.
Wallahi suna algus da yawa, cutan yayi yawa na mutane. Daga nan na ce ni ba zan yi sana'an nan ba.
To.
Shine sai na zo na bar sana'an goro ɗin, don na san mutane ba, mutum ba zai abun kirki ba. To shine sai na shiga kayan abinci.
To.
So kayan abincin nan kaman abun da ya shafi su masara, su dawa, su shinkafa, su wake da sauransu. Shi kuma ina so, shi ma ina ɗan sowa daga wani state zuwa wani gari, daga wani ina sayan buhu buhu ne.
Na'am.
Ina zuwa ina ɗan kasawa, ina sayar da shi mudu mudu, ina kuma ba mutane suna saya buhu buhu. To ina so buhu 10, ina da har ya zama ina sayan buhu 20. Kafin ace shekara ɗaya sai gashi ina iya sowan buhu 100. Kaga jari ya soma haɗuwa.
Ƙwarai.
To haka ɗin, haka ɗin a wannan sana'a ta buhu ɗin har na samu gaskiya na soma yin jari. Ya zamanto rayuwa na soma canjawa, na soma sayan abun hawa. Inda nake da muna under control na tsofi. Na dawo na yi ɗan gidana a gefe.
Masha Allah.
Da sauransu harkan abinci, na zama muna zuwa jiha by jiha, sai zama ina kawo mota guda. Zan je in kawo kayana a Yola nan, in na kawo kuma Allah ya bani farin jinin kasuwa. In na je na kawo kaya da daddare, roka buhu 120 ko buhu 150. To a cikin kwanaki 2 za a zo a ɗebe kayan duka za a sayar shi. So ko naira 100 100 ne na zo na samu a lokacin kuɗi suna daraja ma.
A buhu 100 zan samu 10,000.
Ƙwarai da gaske.
To kaga ba zan ci 10,000 ba. To haka ɗin jari sai ya soma Ɗan tashi.
ƙarfi.
Eh. To da haka na shiga kasuwanci tun daga 86, 85, 87, 88, 89. A cikin wannan lokacin kuma ina kasuwanci, daga lokacin na shiga harkan shi ma harkan ƙungiya. Tun daga irin 87, 88 na soma harkan leadership nawa traders da na soma, daga lokacin na soma. Na yi, mun yi union namu na 'yan kasuwa na local government namu na Yola. Sannan na zo na zama treasurer na state. Sannan Adamawa kenan na shekara 8. Na zo na zama vice chairman na trader na state shi ma kusan shekara 5. Sannan zama state chairman ɗin kuma na shekara 8. Kamun na samu wannan kujera na national da muke na Arewa Traders na yanzu.
To masha Allahu, bayan kwararo bayanai a ɓangaren kasuwanci, wasu irin ƙalubale kuma ma ce ka fuskanta a harkar kasuwanci? Wasu ka haɗu da wasu 'yan damfara, ko wasu sun cuce ka, ko ka sayo kaya an zo an samu farashinsa ya karye, ko kuma sun ruɓe da dai makamantansu. Ka haɗu da irin wayannan jarabobin?
Sosai.
To.
Haɗu da wannan jarraba daban-daban na haɗu. Kuma mun sha wahala daban-daban gaskiya. A lokacin da muke sayan kayayyakin na gaya maka nan, za mu zo samu naka nan ko Kaduna State mu sayi kaya, lokacin ba manyan mota sai T3. Kuma duk tafiyan da muke nema tafiya a manyan motoci ne. Za mu zo daga nan za mu loda kaya musamman mu zauna saman kayan. Kafin mu je Yola daga nan Jos ɗin nan za mu kusan kwana 3 muna T3, hawa da gangara na mai sajin nan. Taraban nan za mu tafi mu shiga roka mu tafi mu shiga roka mu dawo. So wani jarrabawan da na taɓa shiga wanda ba zan manta ba shine akwai wani lokaci cikin azumi, tsakiyar irin April na zafin nan. Akwai shekara da 2007 ɗin ne, 2007, tsakanin wannan shekarun an taɓa yin wani azumi April kamar yadda aka yi na banan nan. Don abin ya juye yanzu. An taɓa azumi a watan 4. To sannan kaga bana ma kusa a watan 4 aka yi.
Ƙwarai da gaske.
To a wannan shekaran ɗin, na je na shiga mota da daddare roka muka tafi, samu muka tafi wani gari ana kiransa Garba Chede a Taraba. To cikin roka muka tafi tun ƙarfe 5 muna cikin roka har ƙarfe 3 Da muka iso Jalingo.
na dare.
Da muka iso Jalingo a roka muka tsaya muka yi suhur. Suhur da na zo basira na ɓata, sai na zo na je na samu masu shayin nan, sai na sayi irin kajin nan da 'yan daudu suke soyawa. Akwai kaji za ka samu su saka
Na'am, wanda maza suke soyawa.
Eh, maza suke doyawa, su saka doya da kaji a soye da ɗan wani burbuɗin ƙwai haka. Ka ga da yara na son abun kwaɗayi. Sai na zo na ɗebi wannan abu.
To.
Ashe kuma lokacin April ana rana. To na zo na, muna isowa Garba Chede ba na yi suhur da wannan gari na wayewa.
To.
Zuciya na kamar zai fashe saboda tsaban bala'in zafi kuma ga ƙishirwa. Na ci abun Eh, to wannan ɗin na wuni na shan wahala haka ɗin da azaban zafin ranan.
Subhana, ka ci abu mai maiƙo.
Na tashi na fita na zaga, na je na sayi kayayyakin da na saya. Na gama sayan kaya misalin ƙarfe 1 an yi lodi, misalin ƙarfe 3 muna azumi. Na sake hawa roka, daga lokacin muna ɗiban saman roka a rana kamar zan mutu.
Subhanallah.
Da yanzu da a musulunci ba don akwai ɗan ƙaramin jahilci ba da ya kamata in sha ruwa. Saboda azaba.
Na'am.
Amma dai sai muka ce sai mun kai azumi.
Aka daure.
Eh, muka kama mota kuma muna cikin rokan nan muna saman kaya. Muka zo Jalingo misalin ƙarfe 10 muka ɗan tsaya muka sha ruwa muka ci abinci. Muka kama hanya. Muna isowa Adamawa Yola kaman ƙarfe 4 haka.
Na asuba.
Na asuba. Aka zo aka sauke kaya, muna tsaye kan kaya har ƙarfe 6. Aka sauke kaya. Bayan an zo dole kowa zai tsaya ya lura da nashi, biya kuɗin mota da 'yan dako da sauransu. Sannan da safe na je gida na yi wanka na canja kaya. Na zo na zauna kan kayan nan kuma lokacin ƙarshen wata an biya albashi ana ciniki. Wannan kayan roka gudan nan nawa ne, buhu 100 da wani abu, kuma shine jari na gabaki ɗaya. Na zo na zauna na soma sai da kayan nan, ina sai da kayan nan, ina sai da kayan, ina lissafi, ina tura kuɗin a cikin buhu har magariba. Wannan kayan kaf da na kawo nan ɗin Allah kawo kasuwa ya ƙare.
Masha Allah.
Kuɗin kuma dama wani buhu na ɗauka sai duk cinikin da sai in ɗora a ciki. Duk cinikin da sai na ɗora a ciki.
To.
Sai da na gama ɗora kuɗin nan kaf, nan tashi magariba ya yi, na ɗauki ɗaurin buhun nan, kuɗin buhun nan na ɗure, na kulle.
Na'am.
Na tafi da shi gida.
To.
Na je na sa shi a cikin ɗaki. So a inda nake ɗin ba inda matana take ba. Matana dama muna wani wuri ne daban. To inda nake kasuwancin ɗin kuma ba nan matana take ba.
Na'am.
Suna lokacin muna wani ƙauye ne a kusa da Yola ɗin inda muka sauka, inda babanmu yake.
Na'am.
To sai na kulle ɗaki, na buɗe ɗaki, na kulle kuɗin a cikin ɗaki.
To.
Zan je in sha ruwa, in sallar magariba in sha ruwa. Na sa kuɗin a ciki, na rufe ɗaki na da makulli na tafi.
Da na dawo na sha ruwa, na yi sallar magariba, da zan tafi na kashe wuta na duk ɗaki, security light na ɗakin na kashe kafin tafi.
Na'am.
Ina zo na buɗe key, sai na zo na ga wuta a kunne.
To fa.
Sai na ce to wannan an shiga ɗakin nan. Na kashe wuta, zan wuta a buɗe, kuma key ba ɓalle ba. Kwaɗo ba ɓalle ba, amma kuma akwai alamu an shiga.
To.
Da na je na duba inda na ajiye kuɗi, ba ledan kuɗi.
Subhanallahi.
An ɗauke. Kwata-kwata an ɗauke gabaki ɗaya, yadda na ajiye haka aka ɗauke.
Subhanallahi.
Kuma babu wani kuɗi na da ya rage a gefe wanda bai dawo ba. Duk cinikin da ka sani da wasu bashi bashin da Ake ta dawo da shi, duk lokacin an dawo da shi.
ake dawo da shi. Subhanallahi.
Kuɗi babu ko kwabo. An ɗauki kuɗi. Na tunani ya ma aka yi aka ɗauki kuɗin nan ne. So daga baya da na bincike na gane a cikin abokanai na da muke mu'amala suke bi na, ashe akwai wanda ya ɗauki key ɗaki na ɗaya riƙe, tun da kaga ɗakunan suna zuwa da key kamar biyu uku haka, ni ban lura ba. To dama yana bibiya na.
Subhanallahi.
Sai ya ɗauke key ɗin, ya zo buɗe ɗakin da wannan key ɗin, ya ɗauke kuɗin, ya kulle ɗaki, to ya bar shi haka. So wannan shine wani abu wanda ba zan manta ba.
Harkan kasuwanci.
Challenge da na samu, babban challenge.
Kuma har yanzu kana ganin sa shi wannan, ka san shi?
Amma dai ina su daga baya ya bayyana, amma akan nawa bai bayyana, amma dai bai daɗe ba kuma sai ya ɗauki kayan wani aka kama shi.
Subhanallahi.
Da yake cin amana ne, Sai asiri ya tonu.
Asiri ya tonu.
Sai bayanai suka zo, ai wancan satan da aka ma shi ya ɗauki kuɗi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Lokacin kuma ya ɗauki na wani.
Subhanallahi.
Wallahi haka ina nan yanzu na daina ganin shi, amma dai na san shi, abokina ne, ana ganin muna yawo tare da shi. Wannan ma daga cikin mutane su lura da irin abokan da suke harka da su.
Na'am.
Wasu suna bin mutane gaskiya suna cin amana. Abokanai, sharrin abokanai suna nan da yawa.
Subhanallahi.
Wallahi, amma daga baya na daina ganin shi, amma ko yana da raye ko me, amma dai bayan ya yi ɗin ma ya zo manne min kuma shi ya zo yana min irin ya min jalji haka. Bayan da abin ya faru da ɗumi-ɗumin shi nan shi ya zo ya tsaya.
Shi ne mutumin farko da ya zo ya fara.
Da zai zo ya nuna min ya me ya faru haka.
Subhanallahi.
So wannan challenge na samu gaskiya, sai da na dawo na zama zero level.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Duk dabaru na babu, na kusan wata bana fita ko ina.
Subhanallahi.
Na kasa ma da zan ga wani ma me ya faru da ni. To akwai wasu masoya na wanda suke da hankali. Suka ga sati ɗaya, sati ban koma kasuwan nan da nake zuwa ba, sati 2 ban je ba, sati 3 ban je ba, sai wasu suka ce kai wannan wane nan ba lafiya ba, yadda muka san shi da ƙwazo, ya buga nan, ya buga nan, ya gaba ɗaya kasuwannin nan baya zuwa. Sai wani ya same ni ya tambaye ni, wani Malam Abu haka ana kiransa. Ya ce Alhaji lafiya kuwa? Na ce to tun da ka tambaye gaskiya Malam Abu ga abin da ya faru da ni. Rana kaza ga yadda muka ciniki na ma kuna duwan ɗauke gaskiya. Ba ni da wata inda zan soma.
Subhanallahi.
Allah ya ce ka, ya nuna min damuwar shi a kai. Ya ce to zaman ka kuma ba zai yi ba, tun da ka saba kana zuwa kasuwan ƙauye, kasuwan me kake samu? Na ce to ya zan yi Malam Abu? To shi dama a kasuwan shi dillali ne.
Na'am.
Yana irin harkan dillanci, yana da fili, ana kawo masa kaman buhu 200, 300, 400. Mutane duk wanda suke zuwa Adamawa, shi ba zuwa ko ina, shi dillali ne.
Na'am.
Sai ce to zai taimake ni fa mu yi wani hikima, ana kawo mishi kaya ranar Alhamis. Ba a neman kuɗin sai ranar Laraba za a zo a nemi kuɗi.
Na'am.
To ranar Alhamis kuma Juma'a kasuwan Yola ne, sai ce min to zai duk cinikin da ya ran Juma'a, zai bani wani abu daga ciki.
Na'am.
In je in sayo kayan a Asabar.
Na'am.
In kawo, akwai kasuwan da take ci Asabar. In na je na cinikin da na yi Asabar, Lahadi, Litinin, in zuwa Talata, Laraba da yamma duk cinikin da na yi, sai in bashi.
Na'am.
Shi kuma sai ya haɗa da cinikin da ya yi, mutane Balas su kawo musu wani kaya.
ya ba mutane kuɗin su.
Zai dinga taimaka min da wannan muka ta yadda za mu soma.
To.
Na ce to amma da in sun ce ba kuɗin shi ba ne.
Na'am.
Na ce to ba damuwa, in ka haka ka taimake ni.
ka taimake Na'am.
To shi kuma wannan mutum na gaya maka na zauna da shi a Mubi. A wajen karatun allon nan. Dama ya transfer nashi ya dawo Yola kuma. Ina zaune shi kuma sai ya kira ni ya zo waje sai ya neme ni ya ce min to shi kuma ga wani kuɗin shi da yake da shi, ya yi ritaya ne ko kuɗin me ake samu ba abin da zai da shi.
Allah sarki.
Ga kuɗin ajiye a waje na sai ran da na nema. A daidai lokacin da yake abin daga Allah ne. Sai ya zo ya kawo min wasu kuɗi, ce ga sai ran da ya nemi kuɗin nan mu riƙe.
To fa.
Sannan akwai wani kuma kamar ADC na gwamna a lokacin Salim Michika, can lokacin Gongola ɗin. Shi kuma muna mutunci da shi, ya samu kuɗinsa sai ce min to ga yana da wani kuɗi, amma ga kuɗin masara buhu 10 zai bani in saya in ajiye masa sai lokacin da ya nema, sai can damana ya yi kamar yanzu abu yana tsada sai in dinga ɗauka je ci a gidansa, amma yanzu in saya in ajiye.
To fa.
So kaga hanya uku nan Allah ya kawo.
Masha Allah.
Ga kuɗin wannan, ga kuɗin wancan ya bani ajiya, wannan kuma yana taimaka min, sai na haɗa abu guda uku. Tunda abun daga Allah ne sai ya jona ni kuma sai in je kasuwa in ɗan sayo wannan mayar mishi nashi, wannan kuma suna nan suna ina juyawa da su, in na ɗan samu riban buhu biyu, buhu uku sai in ajiye ma wancan buhu ɗaya.
Na'am.
Wanda ya bani kuɗin shi nan ina, ina, ina har na zo na ware mishi shi buhunan shi, Kuma kuɗin bai ɗan taɓu ba. To shi kuma wannan ɗan mai wanda ya bani kuɗin shi, mai wanda na zauna da shi, mai gida na Mubin nan, shi kuma kuɗin shi ya ɗauki tsawon lokaci kafin ya nema.
Na'am. Allah sarki.
To kaga haka ɗin Allah Ubangiji da ikon da shi jarrabe ni da wancan abun, kuma sai ya kawo mafita. Ban roƙi kowa ba, ban tambayi kowa ba. Haka ɗin Allah ka hanyoyi nan guda uku.
Aka farfaɗo da kasuwanci.
Ai aka farfaɗo da hankali da hankali da hankali, tunda abun dama daga Allah ne, sai Allah ya daga baya abun albarka. To a lokacin da abun ya dawo ya ɗan tofu kuma, to dai picking, to ban sake dawowa kuma level ba, sai gaba gaba yake yi.
Na'am. Gaba gaba ake ta yi. Masha Allah.
To kaga asaran da na yi ɗin nan, wannan ba zan manta ba gaskiya. Wannan wahalar na sha a wannan kasuwanni da kuma kuɗin da aka ɗauka.
Na'am. Gaskiya.
Sannan yadda kuma Allah ya kawo mutane ukun nan suka kawo kansu da kansu suka bani ba tare da na roƙe su ba. Ba su san kuma halin da nake ciki ba. Biyun nan ba su san abin da ke, Allah ne ya kawo su.
Na'am. Na'am.
So kaga wannan ma abu daga Allah ne.
Ƙwarai da gaske. To masha Allah lallai.
So wannan yana daga cikin abubuwan da alherin da ba zan manta ba kenan, kuma da jarrabawan da ba zan manta lokacin da nake harkan kasuwanci na ba.
Na'am. To mu kalli Najeriya jiya da yau, me za ka iya cewa?
Ta wani fanni?
Ta fannin rayuwa gaba ɗaya.
To yanzu kam fannoni suna da yawa ne gaskiya. Najeriya gaba ɗaya ni abin da ya fi bani hankali yanzu, mutane sun bar hanya, an bar gaskiya.
Na'am.
Kuma mutane, musamman ma matasa da suke tasowa, in ka duba irin gwagwarmayar da muka yi muna yaran nan, to matasa sun saki gaskiya sun kama shirme.
Ɓata.
Eh, domin kowa kuɗi yake so yi dare ɗaya, amma kuma ba tare da ya bi hanyar zai samu kuɗin ba. Kowa in ya ga mutum da mota sai ce shi ma dare ɗaya sai ya zama mai mota ne. Kuma duka mutane mu yanzu sun dogara da irin abubuwa sai a gwamnati. Da manyan mutane ɗin da ƙananan mutane da kowa, muna barin abun da muka taso a kai. Kamar harkan kasuwanci mun ɗauke shi abun mun raina shi. Kamar abin da shafi noma, mutane sun riga sun bar abun. Abin da shafi kiwo duk an zo an fitar da shi. Wannan shine kafa Najeriya, shine duk wani mutumin shekara 40 a yanzu, to abin da samun babansa yake yana cikin abubuwa guda uku nan. Ko dai noma ko kasuwanci ko kiwo. Duk mutum kowane irin yare ne a nan dai arewa kam, to ya samu gidansu abun da ake kenan.
Na'am.
Amma shi da ya tashi ya ɗauki wani abu daban.
Na'am.
Duka kashi 90% sai muka ɗauko fiskan mu muka ɗora akan idon gwamnati. Kowa zai yi kuɗi kuma yanzu yanzu yana sauri. Kuma shugabanni gabaki ɗaya sun cire kishi a yanzu, sai dai maganan kowa gasa ta yadda kowa ya fi wani kuɗi. Kowa maganan kuɗi zai tara. Shugabanni da suke kan mulki kuma kullum ba wai damuwarsu su ƙasan ko talakan ba ne. A'a, ya za su tara dukiya su ci gaba da mulkin kuma. Kuma ga mutane suna, shugabanninmu suna buri da yawa, su ma shugabannin manyan burin gaba ɗaya zama uniform ne. Mutum yana kansila, da ya samu kansa sai ce maka shi gwamna, shi chairman zai ke nema. Wanda ya samu chairman, yana samun chairman council sai ce maka shi gwamna ne tun bai gama time nashi ba.
Subhana.
Wanda yake gwamna yanzu yanzu ya shekara 3 ko 4, ya zo ya ce maka shi kawai shugaban kasa direct. Bai gode Allah akan matsayin da Allah ya bashi ba, kowanne sai ya jumping ya je gaba.
Dogon buri.
Eh, duk matakin da mutum ya je baya cewa alhamdulillah ya ishe shi, sai dai shi a dole gaba kawai. Kana kansila da kana zaune kana haƙuri, sai ka zo ka samu kansa ka ce kai da kansilan nan kai yanzu chairman ne, ko ba ka bar lokacin ka yi ba. Wanda yake chairman kuma yanzu yanzu ce shi maka shi kai daga chairman kansu gwamna zai zama yake gani.
Ana suna gaggawa.
Direct kai tsaye. Eh, suna gaggawa. Ko sanata ba za ka tsaya kai ko rep, kai sanata ka biya har ka je sama ma ka ce kai gwamna. Kai gwamna kuma kana yin gwamna shekaran ka 4 ba ka ma gama shekara 8 ba. Ka ce kai shugaban ƙasa za ka zama nan take. A ƙananan shekarunka da irin ɗan abin da ka samu nan sai ya ce maka shugaban ƙasa za ka zama. To ba ka kasa ka gode Allah da ya baka wannan matsayi na gwamna ko kuma chairman ko wani abu. So mutane ba sa gode Allah, suna gaggawan neman abun duniya da sauri sauri. Haka ne yake kawo sai aka shiga yawan sata, aka shiga cin amana, aka shiga yaudara, rashin masu kuɗi, 'yan kasuwa da kowa sun kasa su ce alhamdulillah, sai burin kowa ya tara. Kowa ya tara a ce ya fi babu kamansa. To mutane sun saka irin wannan abu, to ta yaya talaka zai samu su waiwa wajen talaka? Ba talaka ne a gabansu ba, kowa ya riga sa burin da fi ƙarfinsa, ba la'akari da kwanakinsa suna raguwa.
Na'am.
Shi dai kawai burin abun da yake faruwa ne. To bambancin da da yanzu shine da mutane suna ƙoƙari su yi abun da ya kamata a time da suke da shi, ba wasu tara dukiya ba. To yanzu kuma mutane ba ruwansu da abun da ba su ruwansu da wani neman record. Wai menene wai su a ce sun yi abin kirki sun kama su lafiya, su je da 'ya'yansu asirinsu a rufe, su je su samu Allahnsu a hankalinsu a kwance a kabarinsu, ba shine gabansu ba yanzu.
Shi yasa kake gani ƙarshe mutane manyan nan suka ga suna ƙarewa EFCC.
Ƙwarai da gaske.
Saboda kowa sauri yake. Kuma ka je gidajen yarin mu na Najeriya gaba ɗaya, ni na da alaƙa da aikin gidan yari don banda kasuwanci ina kwangila, ina ayyukan kwangilan gine-gine, ina da ɗan history a gefen abubuwan da shafi business na zamani, ina da kamfani da sauransu. So in ka je gidajen yari zaka samu duk gidan yarin da ka je mutum 1000 a gidan yari, to zaka samu mutum 700 ko 750 duka matasa ne a gidan yari daga shekara 15 zuwa 25. Me ya jawo su irin wannan abun da jefa su shiga gidan yari? Sauri ne. Gaggawa ne, su ma sai sun yi kuɗi.
Ci da zuci.
Yauwa, ba sa la'akari da komai akwai lokacinsa. Ko Allah sa za ka yi kuɗi, to duk saurin neman kuɗinka sai lokacin yayi ne kafin kai.
In lokacin bai yi ba.
Yadda ka san mutuwa ita duk yadda ka kai za ka kai lokacin ka ne. To haka kuma dukiya in za ka yi arziki shi ba akwai time nashi. In time nashi bai yi ba, to ko ya kai sai dai ka je ka shiga wahala. So mutane suna gaggawan abubuwa, suna ci da zuci, suna tafiya ba waiwayawa baya, kuma ba gode ma Allah a cikin harkokin tafiyan da ake, kuma ba tsoron Allah. To yana cikin abun da yake jefa mu saɓani mutanen da.
Sai dai mu ce. To masha Allah, ranka ya daɗe, ma iya cewa ko ka yi tafiye-tafiye zuwa wasu ƙasashen duniya?
To ni gaskiya tafiye-tafiye ƙasashen duniya, ni ƙasar duniya, ƙasa da na fi so a duniyan nan, wanda kuma na kusan shekara 20 ko 30 ban cika fashinta in ba an samu matsala ba, ita ce Saudi Arabia. Saudi, Allah ya sa ina son zuwa Saudi gaskiya. Shi kuma ina zuwa ibada ne, ba ina zuwa sayan kaya ba. Wannan a shekara wani lokaci, tunda ibada mutum yana yi don Allah ne, bai kamata sai ya faɗi detail ba. Amma dai ni yana daga cikin ƙasar da na fi so in je. So amma wani lokaci za mu tafi wasu ɗan abubuwa hakan nan, kamar su Cairo, kamar su Dubai da sauran dai irin su Ethiopia da sauransu.
ƙasashen duniya.
Muna ɗan zuwa wani lokaci in za mu tafi Saudi ɗin, za mu ɗan je mu yi ɗan sauka a wajajen, mu ɗan huta, mu ɗan zaga, mu ga ƙasa, mu ga gari da sauransu. Amma dai ba wani takamaiman business ko wani abu da ke kai mu, saboda mu ba mu da wani business da muke shi na international. Duk harkokin mu gaskiya a Najeriya ne.
Na'am, to alhamdulillah. Yanzu iyali kuma ma iya cewa akwai mata nawa da 'ya'ya nawa?
Eh, mata yanzu ina da gaskiya ina da mata guda uku.
Masha Allah.
Eh, ina da mata guda uku. Ina da kuma yara na, ina da wanda suke raye yanzu ba za su shige guda bakwai ba. Ina da ƙarancin yara, yara duk yawanci rasuwa suka yi. Ina haihuwa suna rasuwa, suna haihuwa ina rasuwa.
Allah sarki.
Amma kuma yanzu ina da jikoki kuma wannan yaran na guda bakwai ɗin nan, ina jin guda biyu ne kawai maza.
Bakwai.
To guda biyar nan duka mata ne, kuma matan nan duka suna haihuwa. Akwai wadda take da 'ya'ya kai shida, akwai wadda take da 'ya'ya kai biyar, akwai hakan nan dai. Ina da jikoki kusan 23 ne ko da huɗu yanzu.
Masha Allah.
Don akwai ɗaya ma mai 'ya'ya kusan guda bakwai. Ita sunanta Hadiza, ita ce take bin ɗana namiji na farko kenan. Wanda kuma ɗana namiji an haife mun same shi a 1985 na soma June shine na samu na soma haihuwa kenan.
Na'am, shine ma watan da aka ranar birthday ɗinsa kenan za a iya cewa can wannan watan ne.
Gaskiya June ne bana mantawa. 1985 June shine aka mun soma samun yaro, kuma na yi aure tun 1982. Shine ne auren farko.
Na'am, to masha Allah. Ma iya cewa a cikin yanzu wanda kake hulɗa da su, ko a cikin 'yan uwa, ko kuma akwai wani babban amini wanda duk wani abun da ya faru kukan yi taimakekeniya na wajen shawarwari ko na taimakon juna ko kuma yin wasu harkoki tare?
Aminai kace ne?
Aminantaka.
Eh.
Kaman wani babban aboki.
Gaskiya akwai, in ka kira sunan mutum wasu Wasu za su ga kamar Eh, akwai mana.
Zai iya cewa ka ware wasu. Amma dai akwai.
Akwai wani Alhaji Musa, muna tare da shi a Yola. Wanda zama wannan shi ya buga min, gaskiya babban amini na ne sosai.
Masha Allah.
Alhaji Hassan da wasu abokanai mu da suke wasu wurare kamar nan Abuja da su Kaduna da sauransu dai. Akwai wani Alhaji Ibrahim hakan nan wanda mun daɗe shi Alhaji Ibrahim nan muna harka da shi ya fi shekara nawa. Duk dai wannan tun muna harkan kasuwanci tare da su, mun yi gwagwarmaya da su har Allah ya kawo mu yanzu. Amma gaskiya muna amana da su, muna mu'amala da su, duk abin da za mu yi muna yin tare, ko aikin hajji nan ko umra muna tafiya tare da mu da su da matan mu za mu tafi gaba ɗaya. Duk iyayenmu sun san juna, mu'amalar mu duka dai muna tare da su. Harkan business ɗin kuma muna nan tafiya amana. Duk ɗayan daga cikin mu in wani abu ya samu wannan ko cuta ko wani abu, mu ne za mu tsaya mu ma junan mu kowane irin abu ne za mu daure mu yi wa abubuwan mu dai.
Masha Allah. Idan muka dawo kaman abinci da kuma sutura.
Abinci wanne ka fi so, kuma sutura wanne ka fi son sakawa?
To, abincinmu na gargajiya kawai ni. Na fi son tuwo, irin tuƙaƙƙen tuwo yawanci, kuma da miyan kuka. A yanzu da na ɗan girma abin da na fi so kenan.
Na'am. Sai kuma kayan sawa.
Sannan Kayan sawa kuma na fi yawan sa farin kaya.
Na'am.
Amma ina sa jamfa, ina sa gare, amma dai a kalan kaya, kaya na duk yanzu fari sun fi yawa.
Na'am, masha Allah.
Wannan shine yanayin dressing da nake da shi kenan, na fi son farin kaya.
To daga ƙarshe, menene babban nasarar rayuwarka?
To, babban nasarar rayuwa na gaskiya, na gode ma Allah. Domin shekaru sun zo kuma Allah Ubangiji ya rufa min asiri.
Masha Allah.
Ina zaune da jama'a na duka lafiya. Inda nake mu'amala da jama'a duka za ka samu mutane suna maganganu masu kyau a kaina. Ko shugabancin da nake yin nan, in ka duba ka ga daga mataki ɗaya zuwa in je wannan, in je wannan, in je wannan, ban taɓa samun challenge ba.
Masha Allah. Shi ma babban nasara ne.
Kuma harkokin siyasa ina yin ta. Harkokin siyasa nan ma alhamdulillah duk kaga harkan jama'a ne. So ina mu'amala kamar Adamawa nan na san na yi harka da wajen gwamnoni ya kai guda uku kuma duk muna gamawa lafiya.
Na'am.
Sannan a shugabanci na kamar da na gaya maka, na yi ma'aji, na yi vice chairman Adamawa State, na yi state in chairman kusan shi ana shekara 8 ma ni na kusan shekara 10. Ina riƙe da saboda in na zauna kan seat mutane ba sa cewa in tashi.
Allah sarki.
Saboda ni ba na yin abu, ni komai zan yi shi ofin zan buɗe. Kuma duk abun da nake yi nan ina yin sa ba wai don in samu kuɗi a gefen ba ne.
Na'am.
Sai dai ina da dalilin da nake so mu cimma wani buri da za mu rage mutane wahala.
To masha Allah.
A gefen kasuwanci na kuma inda nake samun abinci na kuma daban. Inda nake harkan jama'a kuma.
To daga ƙarshe, menene saƙonka ga 'yan uwa da abokanan arziki da 'yan da 'ya'ya da jikoki? Saƙonka gare su.
To saƙona gare su dai, 'yan uwa da abokanan arziki, a harkokin da muke kamar ni yanzu level da na zo yanzu. Ina buƙatan su dinga taya ni addu'a.
Alhamdulillah.
Domin na shigo wani yanayi da muke na shugabancin nan, gashi harkokin siyasa ma mun shiga ciki dumu-dumu. Ana ganin mu a gaba-gaba abubuwan da shafi su Waziri wanda bai kamata ma mai zan shugaba in bayyana ba. To amma saboda muna tare da shi a Yola, na san shi ya san sama da shekara 30 muna mu'amala. To mutane sun ga kana kusa da babban mutum haka ma wani kaga ƙalubale ne. Da kuma wasu 'yan adawa in sun ga harkokin ka komai na gaba-gaba, to kaga shi ma za su shiga jin haushi a zuciyarsu.
Na'am.
So abin da nake jan hankalin 'yan uwana da abokanai masoya da sauransu su yi mana fatan alheri, mu taya mu addu'a duk inda muka shiga mu fito lafiya ba tare da mun samu wani katsalandan a rayuwar mu ba.
Ƙwarai da gaske. To ranka ya daɗe, muna godiya da wannan lokaci da ka ba mu. To masu kallon mu, an ce laifin daɗi ƙarewa. Duka-duka ana muka kawo ga dasa aya a cikin wannan shiri namu Dashen Alheri, wanda ya zo muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kun da yadda ji muka ɗauki tsawon lokaci mana tattaunawa tare da wato shahararren ɗan kasuwan nan Alhaji Ibrahim 86, wanda yake shi da shugaban wato Traders Association National Chairman ɗin suna ƙasa gabaki ɗaya. Sunana Abdul Fattah Hassan da na shirya na kuma gabatar muku da wannan shiri, nake fatan mu tara da ku a wani makon idan mai kowa mai komi ya kai mu. Nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.